Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan ga labaran duniya.
To jama'a, salamu ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Wani babban jami'in ƙungiyar gwagwarmayar Islama ta Hamas, Osama Hamdan, ya faɗa jiya Asabar cewa babu wani ci gaba da ake samu a tattaunawa tsagaita wuta da Isra'ila kan yaƙin Gaza. Har yanzu ƙungiyar Falasɗina a shirye take ta mutunta duk wata shawarar tsagaita wuta da za ta kawo ƙarshen yaƙin, in ji Hamdan a wani taron manema labarai a Beirut. Yunkurin masu shiga tsakanin Larabawa da Amurka ke mara baya ya gaza cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Hamas ta ce dole ne duk wata yarjejeniya ta kawo ƙarshen yaƙin da kuma janyewar Isra'ila da Gaza, yayin da Isra'ila ta ce ta amince da tsagaita wuta na wucin gadi har sai an kawar da Hamas da ke mulkin Gaza tun shekarar 2007. Hamdan ya kuma zargi Amurka da matsawa Hamas lamba ta amince da sharuɗan Isra'ila. A ɗaya ɓangaren kuma, jiya Asabar Iran ta yi gargaɗin cewa dukkanin masu adawa, ƙungiyoyin Iran da ƙawayenta na yankin, za su fuskanci Isra'ila idan ta kai hari Labanan. Kalaman na tawagar jami'in Iran a birnin New York na zuwa ne da fargabar ɓarkewar yaƙin yanki da ya shafi Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Labanan da ke samun goyon bayan Iran. Ɓangarorin biyu dai na ci gaba da musayar wuta a kullum tun bayan da aka fara yaƙin Gaza. Irin wannan musayar yayi ta kamari a wannan watan tare da kalaman ganganci daga ɓangarorin biyu. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta amince da shirin kai hare-haren Labanan, lamarin da ya sa ƙungiyar Hezbollah ta mayar da martani da cewa babu wani daga cikin Isra'ila da zai tsira a cikin wani ƙazamin rikici. A cikin wani saƙo da ta wallafa a dandalin sada zumunta na X, tawagar Iran ta ce tana kallon farfagandar gwamnatin Yahuda a matsayin yaƙi na tunani akan yunkurin kai hari a Labanan. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jiya Asabar ne shugabannin jam'iyyar Alternative na Jamus mai tsatsauran ra'ayi suka ba da rahoton karuwar yawan mambobi tare da lasar takobin ƙarfafa nasarar jam'iyyar ta samu a zaɓen majalisar dokokin Turai, yayin da suke sa ran samun nasara a ƙuri'un jihohi uku a gabashi a wannan shekarar. Jam'iyyar AFD ta tsallake zuwa matsayi na biyu a zaɓukan da aka gudanar a faɗin ƙasar a shekarar ta gabata, sakamakon nuna ɓacin rai game da rigingimin ƙawance na shugabar gwamnati Olaf Scholz da nuna damuwa kan ci gaban tattalin arziki mafi girma a Turai da kuma nuna damuwa ga tasirin yaƙin Ukraine. Yayin da jerin badakaloli da zanga-zangar adawa da tsatsauran ra'ayi ke kawo cikas ga goyon bayan AFD a 'yan watannin baya-bayan nan, jam'iyyar masu kishin ƙasa ta Eurosceptic ta zo ta bi da kashi 15.9 cikin 100 a kwaɗe da aka kaɗa na Turai a wannan watan, a gaban jam'iyyu uku na ƙawancen Scholz. Daga ƙarshe, ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar Iran ta sanar jiya Asabar cewa babu ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa da gwamnatin Iran ta gabatar da shi da ya sami isassun ƙuri'un da ake buƙata. 'Yan takara biyu da suka fi samun ƙuri'u, Mas'ud Pezeshkian da Sa'id Jalili, za su tsallake zuwa zagaye na biyu a ranar Juma'a mai zuwa. Yawan fitowar jama'a duk faɗin ƙasar, kamar yadda bayanan da aka yi jayayya suka rawaito, ya kai kashi 40 cikin 100, wanda ke nuna mafi ƙarancin fitowar jama'a a tarihin jamhuriyar Musulunci. Sama da ƙuri'u miliyan 24 ne aka kaɗa a zaɓen na maye gurbin marigayi shugaba Ibrahim Raisi. Pezeshkian ya lashe kashi 42.4 cikin 100 na ƙuri'un, yayin da Jalili ya samu kashi 38.6 cikin 100, a cewar hukumar zaɓen Iran.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirin matasa a duniyar gizo.
Masu.
Su sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulra'uf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ma ba sa ba.
Shin kun taɓa fadawa cikin wani yanayi sakamakon yi muku ƙage, ƙarya, ɓatanci ko kalaman ƙiyayya a shafukan sada zumunta kamar su X, Instagram ko Facebook? To, shirin Matasa a Duniyar Gizo na wannan makon ya kawo muku bayanai akan irin matakan da za ku iya ɗauka idan kuka fada ko ƙara fadawa cikin wani yanayi sakamakon ayyukan masu rashin ɗa'a a shafukan intanet. Kusan kullum idan aka shiga dandalin sada zumunta akwai wani labari mara tushe ko zage-zage tsakanin matasa bayan wallafa rubutu ko faifai da dai sauransu. A bisa bayanan yanar gizo, dandalin X wanda aka fi sani da Twitter a shekarun baya na ɗaya daga cikin shafukan sada zumunta da suka yi ƙaurin suna wajen wallafa rubutun cin zarafi, matsalar da ya ƙara kamari bayan fito da tsarin samun kuɗi da attajirin ɗan kasuwa da ya mallaki kamfanin a shekarar 2022, wato Elon Musk, ya yi, wanda ya baiwa masu amfani damar samun kuɗaɗen shiga a bisa yawan masu ma'amala da shafukansu ko yin tsokaci da abin da mutum ya wallafa, wato impressions a turanci. Yanzu lokaci yayi da za mu sada ku da wani mai yawan amfani da shafukan sada zumunta ya mana bayani akan yanayin da ya taɓa fadawa bayan yin tsokaci akan galabar da wasu sojojin Najeriya suka yi akan wasu 'yan bindiga a yankin kudancin Najeriya.
Assalamu alaikum, sunana Abubakar Muhammad wanda aka fi sani da Abu Jega. To, zage-zage a social media ko kuma faɗa wa mutum magana da bai dace ba ba sabon abu ba ne a wurin mu, most especially mu da muka shiga siyasa, sannan kuma yadda sunayen mu da muke amfani da shi a kafafen watsa labarai na zamani. Gaskiya an saba yi min, amma dai na kwana-kwanan nan da zan iya tunawa shine akwai lokaci da aka yi magana cewa sojoji sun kashe 'yan bindiga a kudu. To, na je ina ta yabon su sojoji abin da suka yi, sai 'yan kudu suka yi ca kaina na ganin cewa me yasa sojojin ba su je sun kashe 'yan Boko Haram da suke nan arewa ba, kuma ni na zo ina yabon sojoji don sun kashe 'yan bindiga kudancin ƙasar nan. So wannan sai nuna man cewa abin gashi a fili, ka tabbatar da cewa wannan abin da aka yi ba daidai ba ne, amma su a wurin su, tunda 'yan wurin su ne aka kashe, ai suna ganin cewa sojoji bai kamata su ba da ƙarfi a wurin su ba, ya kamata su ba da ƙarfi a inda 'yan Boko Haram suke ne. Duk in ka kwamentin mutanen gudun nan za ki ga cewa sun yi ca a kaina. Wani ya ce ma a yi ban da ilimi, wani ya ce dama mu jahilci ne akan mu, wani ya ce a yi ba mu san abin da muke ba. So ba abin da ba za ka gani ba. Allah da ya ƙara haɗa kawunan ma ƙasan nan.
To, baya ga sauraron bayanin Malam Abubakar, bari mu ji ta bakin lauya wanda ya yi fice a dandalin sada zumunta a bisa faɗakarwa da ya saba yi ga matasa, wanda ya ce.
Sunana Khalifa Muhammad bin Yahaya Esquire, lauya ne mai zaman kansa. Dangane da wannan tambaya da aka yi min game da abin da ya shafi zagin mutane ko cin zarafin mutane a kafafen sadarwa, yana da kyau al'umma ga baki ɗaya mu hankalta, sannan mu san matsayin abin da muke yi a social media. To, da farko dai mu sani dokar Najeriya ya ba da dama a kundin tsarin mulkin mu, kowa yana da dama, tunda demokradiyya muke, ya faɗa abin da yake so, idan abu mai daɗi ba ya faɗa, kowa yana da wannan yancin. To amma mu sani yancin da muke da shi a dokar Najeriya bai yadda mu ci zarafin wani, mu zage shi ko mu ci mutuncin shi ba. Akwai doka da ake kiran shi law of defamation. Wannan doka yana aiki ne duk sanda mutum ya yi wani furuci wadda zai ci mutuncin wani, sawa'un mutum ya sanya shi a kafafen sadarwa ne ko a'a ya sanya shi a jarida ne ko a fitowa ma ya yi a kafafen sadarwa shi da kanshi yake wannan magana. To idan har wannan magana da mutum ya na farko an tabbatar cewa ba gaskiya ba ne, ko kuwa aka tabbatar cewa wannan magana da ya yi zai ci mutuncin mutum, zai sa mutane su daina ganin daraja da kimar wannan wadda aka yi wannan magana a kan shi, to wannan wadda aka yi wa yana iya ɗaukar ƙara.
Na'am, Malam Khalifa, ka yi mana bayani akan ɗaukan matakin shari'a.
Ɗaukar ƙara matakai biyu ne, akwai criminal, akwai kuma civil. Civil shine tsakanin kai da wadda ya ci zarafin naka, zaka iya kai shi kotu, sannan zaka iya ka nemi haƙƙinka. Na farko kana iya kai proving cewa wannan maganan da ya yi ya ci mutuncinka, kana iya kai claiming kuɗaɗe masu dama. Sannan shi kuma dama in aka ce abu criminal offense ne, to laifi ne tsakaninka da ƙasa gabaki ɗaya wadda za a iya kai ka gidan yari. So akwai Cyber Crime Act da muke da shi a Nigeria wadda shi ne yake regulating abin da zaka iya faɗa a cyberspace. So Misali, idan kana social media, kana Facebook, Twitter, ko ma me kake yi da kafafen sadarwa, sai ka zo ka yi wani furuci wadda ka tozarta wani, ka ci mutuncin wani, to wannan laifi ne wadda zai iya kai ka haka yi shekara a gidan kurkuku, sannan kuma akwai tara wadda yake kai. So ya zama wajibi mutane mu hankalta, mu kiyaye dokoki suna nan wa'inda za su iya samu mu shiga matsala. Abin da ya fi kamata shine kowa ya tsaftace kalaman shi. Demokuraɗiyya muke yi, zaka faɗi albarkacin bakinka, to amma fa ka sani yadda kake da dama ka faɗi abin da ke zuciyanka, to shi kuma wani shi ma fa yana da dama, yana da inda doka ta kare mai haƙƙin shi.
Matsalar cin zarafi ko zagi a dandalin sada zumunta abu ne da ya zamo ruwan dare.